Shugaba Tinubu ya amince da naɗin babban darakta na makarantar koyar da aikin lauya. Gwamnatin jihar Katsina ta siyo motocin ɗaukan marasa lafiya a faɗin jihar Katsina. Shugaban rundunar sojojin ƙasa ya bayar da tabbacin cewa za a ci gaba da samun tsaro a ƙasa baki ɗaya. Masu kallo, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokacin wanda ni Shehu Abubakar zan karanto labarai. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da naɗin babban daraktan makarantar koyon aikin lauya ta ƙasa da aka fi saninta da Law School. Ana sa ran babbar daraktar za ta fara aiki a ranar 10 ga watan 1 na shekara ta 2026, wanda za ta ja ragaman makarantar har matsayin shekara 4 idan Allah ya kai mu. Wakilinmu na da ci gaban labarin.
Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya amince da naɗin Dr. Olubemisola Titilayo a matsayin babban daraktan makarantar koyar da lauyoyi ta ƙasa, wato Nigeria Law School. Wannan naɗin zai fara aiki ne daga ranar 10 ga watan Janairu ta 2026 na tsawon shekara 4. Dr. Titilayo mai shekaru 57 ita ce mataimakiyar babban darakta kuma shugaban reshen makarantar da ke Lagos a halin yanzu. Ta kafa tarihi mai matsayin mace na farkon da za ta jagoranci wannan cibiyar tun kafuwarta ta shekara 1962.
Shugaban rundunar sojojin ƙasa na Najeriya Lieutenant General Waidi Shaibu ya kai ziyara aiki ga tsohon shugaban ƙasar Najeriya na mulkin soji General Ibrahim Badamasi Babangida. A lokacin da yake ziyarar, shugaban sojojin ƙasan ya bayyana cewa ko ya bayyana ƙudurin rundunar sojojin yadda za ta ci gaba da inganta samar da tsaro a ƙasa baki ɗaya da za ta yi kare rayuka da dukiyoyin al'umma, kamar yadda ya tabbatar da cewa aikinsu ne. Ya ƙara da cewa ba za su zira ido ba wasu 'yan bata da ƙayar baya game da ɓata gari su ci gaba da kai hare-hare da kisan bayan Allah waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Wakilinmu na da ci gaban labarin.
Shugaban rundunar sojan ƙasa Laftanar Janara Waidi Shaibu a ranar Talata ya kai ziyarar ban girma ga tsohon shugaban ƙasa Janara Ibrahim Babangida. A yayin ziyara ya jaddada aniyar rundunar sojan ƙasa na tabbatar da inganta tsaro da kuma ƙarfafa haɗin gwiwa da gwamnatin jihar Niger. Laftanar Janara Shaibu ya bayyana muhimman matakai da rundunar sojan ƙasa ke ɗauka a halin yanzu don ƙarfafa tsaro.
Gwamnatin jihar Katsina ta siyo sababbin motoci na ɗaukan marasa lafiya guda 15 a jihar Katsina. Wannan na ɗaya daga cikin ƙoƙarin gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Katsina Malam Umar Dikko Raɗɗa. Wakilin mu Awal Halluru na da ci gaban labarin.
Motocin asibitin da aka sauwa ƙarƙashin kai ɗaukin gaggawa na kula da marasa lafiya da tsarin motar ɗaukan marasa lafiya an sanya masu kayan aiki na zamani na tallafa ma rayuwa game da na'urorin iskar oxygen don ba marasa lafiya kulawa cikin gaggawa domin ceton rayuka. Shugaban ma'aikata na gidan gwamnati Abdulkadir Mamman Nasir, wanda ya karɓi motocin, ya bayyana ci gaban a matsayin cika alkawarin da gwamnati ta yi.
Ka san mai girma gwamna gwamnan tsare-tsare ne, da abin da zai yi sai ya tsara shi kafin ya aiwatar da shi. To cikin tsare-tsaren da ya yi, ya tsara cewa za a sai motoci a ƙirar Toyota ambulances, wato motocin ɗaukar marasa lafiya, yadda za a aje su a bisa hanyoyin nan da ya gyara da waɗanda ma ba shi ya gyara ba amma suka gyare.
Motocin za su yi aiki awa 24 a kowace rana, kuma za a ajiye su a kan manyan hanyoyi cikin al'ummomi da kuma manyan cibiyoyin kiwon lafiya don tabbatar da kai ɗauki cikin lokaci wajen ceton rayuka.
Dukkan su ba cikin garin Katsina za su kasance ba, za su shiga ne ko ina cikin faɗin jihar Katsina, domin inda duk aka samu haɗurra ko aka sami wani abu da akwai buƙata a ɗauki mara lafiya cikin gaugawa, to waɗannan motoci za a amfani da su domin a ɗauko irin waɗannan mutane.
Ana sa ran wannan shiri zai inganta kai ɗauki ga marasa lafiya cikin hanzari da maida su a manyan asibitoci kan lokaci da kuma faɗaɗa harkokin kiwon lafiya da ayyukan ceton rai a dukkan faɗin jihar.
Tsarin kuma gudanarwa wanda ya hada da hukumomin da abin ya shafa zai tabbatar da ingantacciyar kulawa yayin da za a kaddamar da motocin na asibiti a mataki-mataki cikin faɗin wannan jiha. Awwal Halliru, labarin NTA.
Gwamnatin jihar Zamfara ta raba babura guda 15 don kula da lamuran tsabtace garin Gusau da sauran sassa-sassa na jihar Zamfara baki ɗaya. Mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Malam Mani Malam Mumini, shine ya raba waɗannan babura ga matasan tare da yin kira a gare su cewa da su yi dukkanin mai yiwuwa don su biya ma al'umma buƙatarsu na ganin cewa sun gudanar da aikin su kamar yadda ya kamata na tsabtace gari baki ɗaya. Wakilinmu Abdulhamid Abdulhakim Ahmad Yakub na da ci gaban labarin.
Raba baburan kimanin 65 da aka yi wa jami'ai masu kula da aikin tsaftace muhalli a Gusau, babban birnin jihar Zamfara, ya gudana ne a ofishin mataimakin gwamna. Da yake jawabi, mukaddashin gwamnan jihar Malam Mani Malam Mumuni ya buƙaci waɗanda aka baiwa baburan da su tabbatar da sun yi kyakkyawan amfani da su yadda ya kamata, yana mai cewar gwamnati ba za ta lamunci sakaci ko sayar da baburan ba. Haka zalika ya sanar da su cewar babu laifi idan sun yi amfani da su domin yin acaɓa bayan kammala aikinsu a matsayin wata hanya ta nema ma kansu sa'ida.
Bayan ka kai ka supervising area da an ka baka, kuma kana iya wanke shi ka sha gayun ka ka zumunci.
Malam Mummuni haka zalika ya yi bayanin cewar gwamnati mai ci na mai da hankali wurin yadda za ta tallafa wa matasa da kuma samar da ayyukan yi domin inganta jin daɗi da walwalar jama'a. Ya ma tuno cewar ba da daɗewa ba ne gwamnatin jiha ta raba motoci har 10 ga shugabannin matasa na ƙananan hukumomi daban-daban da ake da su a faɗin wannan jiha.
Aka ce headquarter ko ta ƙaramar hukuma ce ko ta jiha, ko mutum na so ko bai so, nan ne cibiyar wannan jiha ko cibiyar wannan local government. Kuma ga dukkan abin da aka ce za a yi, kamata a ce tana da kashi 60, sauran da kashi 40. Wannan shi ne doka. Ga muna goyon baya Gusau ta yi tas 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 tas.
Haka zalika ya tabbatar cewa za a ci gaba da irin wannan karimci domin tabbatar da walwalar al'umma. A wata mai kama da hakan kuma, mukaddashin gwamnan ya kaddamar da raba kayayyakin aiki bayan ba da horo da aka yi ga ɗimbin matasa wanda sanata mai wakiltar Zamfara ta Tsakiya Ikra Aliyu Bilbis ya gabatar. A cikin jawabinsa, mukaddashin gwamnan jihar ya yi ba ma Sanata Aliyu bisa wannan waɓasa, inda ya kira ga sauran 'yan siyasa da su yi koyi da shi. Ya ma ya fatar cewa sauran 'yan siyasa za su riƙa tunani ta yadda za su samar da ci gaba ta fuska daban-daban a mazaɓunsu. Da Gusau, Abdulhakim Ahmad Yaqub, labarun NTA.
Sashi mai kula da lamuran yara na ma'aikatan mata ya ce zai yi dukkanin mai yiwuwa don ganin ya daƙile kwararar yara waɗanda ake shigowa da su ba bisa ƙa'ida ba daga maƙotanmu na jihohi. Wakiliyanmu ta haɗa mana rahoto na musamman, ga yadda rahoton ya kasance.
Hukumomin na babban birnin tarayya Abuja sun yi nasarar rufe wannan wajen kulawa da yara ne da ke unguwar Kagini da ke karamar hukumar Bwari da ke nan birnin tarayya Abuja, bisa dalilai ko zarge-zarge da aka samu da suke nuni da cewa ana hada-hada ko safarar yara ba bisa ka'ida ba. Ƙoƙarin wannan aiki dai na haɗin gwiwa da aka gudanar shine ganin an kare hakkokin yaran tare da tabbatar da cewa an dakatar da dukkan yin wani abu da ya saba ka'ida. Gidan marayun da ake wa lakabi da Divine Hope Orphanage and Less Privilege a Turance, an yi nasarar rufe shi ne bayan bincike da aka gudanar wanda ya nuni da cewa waɗanda ake zargi da kulawa da gidan ƙarƙashin jagorancin Mrs. Grace Ebele Chizoba sun yi nasarar awon gaba da wasu yara ba tare da samun amincewa ba zuwa wani waje da ba a san ko ina ne ba har zuwa wannan lokaci. Darakta da ke kulawa da bunƙasa harkokin yara a babban birnin tarayya Abuja, Dr. Idris Atta, ya bayyana cewa aikin da suka gudanar na haɗin gwiwa ya biyo bayan wani rahoto ne da suka samu da kuma wani aiki da suke gudanarwa na ɗiban wasu yara guda huɗu da aka yi a garin Ado na jihar Nasarawa, inda aka tafi da su ƙaramar hukumar Gwagwalada da ke nan birnin tarayya Abuja. Yaran waɗanda shekarunsu bai wuce daga 2 zuwa 11 ba. Bayan an gano wannan al'amari, an yi nasarar ƙwato su tare da miƙa su ga asalin iyayensu tun a wannan rana. A halin da ake ciki dai yanzu, An yi nasarar rufe wajen wannan kulawa da yara inda ake zargin cewa akwai sanya hannun wani Mr. Anderson Archibong a cikin wannan almundahana da ake yi. Mr. Archibong Anderson ɗaya ne daga cikin babban jami'ai na hukumar nan da ke kulawa da kare hakkokin yara a Najeriya, wanda a halin yanzu ake nema ruwa a jallo. Hukumomin na babban birnin tarayya Abuja sun buƙaci al'umma da su ci gaba da ba su cikakken goyon baya da ma bayanai da suka dace da za su taimaka wajen gano ita waccan mata da inda ta kai waɗannan yara take ɓoye da su, don ganin an ƙwato yaran tare da tabbatar da 'yancinsu da mamai da su ga iyayensu na asali. Hukumomin na babban birnin tarayya Abuja, musamman ma sashen da ke kulawa da kare hakkokin yara, na sake jaddada aniyarsa wajen ganin ya yi dukkan mai yiwuwa wajen kare hakkokin yara tare da tabbatar da cewa sun sami nagartacciyar rayuwa.
To a dakace mu domin amshi ɗan takaitaccen saƙo.
Albishirinku masu kallon mu, yanzu za ku iya kama NTA Hausa a kan tauraron ɗan Adam na NigComSat a ma'aunin digiri na 42E KU band vertical polarization a kan mita ta 12,741 a cirke mai alama ta 6,500 a kan tsarin modulation na 8PSK. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. NTA Hausa, abar alfaharinmu.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar, Sanata Oluremi Tinubu, ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ƙullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA.
To kada a shafa, masu kallon mu da sauraron mu, labarai da rahotannin suna zuwa muku da sashen labaru da al'amuran yau da kullum na NTA Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Yanzu kuma labaran za su ci gaba. Jam'iyyar APC mai mulki ta ƙasa ta umarci mambobinta da su yi dukkanin mai yiwuwa don ganin sun mallaki katin zaɓe, musamman don tunkarar zaɓe da ke gataye na shekara ta 2027. Katin da ake yin shi a yanzu haka ta manhajar na'ura mai ƙwaƙwalwa yana da matuƙar amfani, don haka mambobin jam'iyyar suke yin dukkanin mai yiwuwa don ganin sun sami nasu katin, musamman al'ummar Daura da suka fito daga jihar Katsina. Wakilinmu Hussein Suleiman na da ci gaban labaran.
Idan nan wurin ka iya onboarding na menene na supervisor, ka iya onboarding na agent, ka wuce lissafi.
Aikin ba da horo na yadda za a yi rajistar 'ya'yan jam'iyyar APC ta manhajar zamani, an zaƙulo mahalartan daga kowace mazaɓa da ke shiyyar Daura da nufin ɗora bayanan 'ya'yan jam'iyyar a manhaja ta zamani. Aikin zuba bayanan ya shafi tsoffi da sabbin 'ya'yan jam'iyyar APC da ake buƙatar su su ba da lambar katin ɗan ƙasa a wani ɓangare na ganin jam'iyyar ta inganta tsare-tsarenta na cikin gida da ɗaga darajar jam'iyyar kafin babban zaɓe na shekarar 2027. Masu ruwa da tsaki sun jaddada buƙatar sabunta katin jam'iyyar tare da kira ga mutane su je su yi katin ɗan ƙasa, kasancewar da shi ake rajistar sabon tsarin jam'iyyar na zamani.
E-registration ne za a yi, wanda kowane memba ko mai son takara ko na jam'iyya zai zo ya yi rajistarin a local government ɗin.
A tantance ainihin members, ba wai membobi na boge, wani ya ɗauko hoton wani ya rasu ko ya mutu ya yi amfani da shi.
Kamar yadda uwar jam'iyya ta gabatar cewar za ta sauya katin ɗan jam'iyya ya koma kan intanet kamar yadda zamani ya nuna. To alhamdulillah, shine suka zo suke koyar da yaranmu.
Ita rijistar ɗin nan kuma za a yi ta ne suru ta waya. Saboda haka aka ɗauko su don a koya musu yadda ake wannan rijista. Su kuma je su koya ma ƙananan hukumomi da ƙananan hukumomi har a ta yi mazaɓa.
Mun samu nasara domin an turo mana haziƙan mutane wanda suke fahimta. A cikin ƙanƙanin lokaci mun cimma nasarar da bamu taɓa tunani za mu cimma ba, saboda alhamdulillah yanzu kowa ya fahimci aiki yadda ya kamata.
Aikin katin jam'iyya na sabuwar manhaja ta zamani ana sa ran gudanar da shi a ƙasa baki ɗaya bisa umarnin uwar jam'iyya ta ƙasa. Hussaini Suleiman a labaran NTA.
A saya a siyar shi ne riba. Wata mata wadda ta gwanance a gudanar da sana'o'i daban-daban, ta gwanance da yin sana'ar yin gurasa, ta tabbatar da cewa sana'a na rufin asiri. Da haka take kira ga ɗaukakin al'umma, musamman mata da matasa, da kada su raina sana'a, don ita sana'a tana rufin asiri. Wakilinmu na da ci gaban labarin.
Dangantakar da take tsakanin Hausawa da Larabawa tun a zamanin kasuwancin Trans-Sahara ta sanya Jakara ta zama babbar cibiyar samar da gurasa ba ga jihar Kano kaɗai ba, har ma da arewacin Najeriya baki ɗaya.
Kasuwar gurasa, alhamdulillah, a yanzu gurasa farashi farashi ce. Akwai 'yar 500 guda ɗaya, akwai 'yar 300, akwai 'yar 250, akwai 'yar ₦100, ke har 'yar 50 ma har yanzu ana yin ta saboda masu ƙananan ƙarfi.
Kasuwar 'yan gurasa da ke yankin kasuwa ce da ɗimbin masu siya da siyarwar gurasa ke zuwa a kullum, inda wasu ke sayan gurasar don amfanin yau da kullum, yayin da wasu kuma ke saya domin su siyar.
Fa na zo in sai gurasa a Jakara. Kuma saboda muna sayarwa, muna yin bandasho ko muna raba yara a makaranta. Yawwa, muna zuwa Jakara mu sai mai madara, mai sigari, mai kantu.
Sa'i da lokaci in na fito unguwa zan zo in siya gurasa ta. Saboda kawai ta min daɗi.
Gaskiya wannan sana'ar da ita na dogara daga farkon tasowa ta kawowa yanzu, da ita na yi aure, na ya haife haife, na yi suna, na taimaki yan uwana da abokan arziki.
Ci gaba da samun kwastomomi masu yawa na gurasa na nuni da cewa wannan abinci na da matuƙar muhimmanci wajen tallafawa ƙananan sana'o'i da kasuwanci. Amina Mahi a labaran NTA.
Sai kuma fagenmu na labarin wasanni.
Mataki na gaba a gasar cin kofin nahiyar Afirka ta shekarar 2025 ya fara gudana, wanda shi ne mataki na biyu kuma na ƙarshe bayan kammala zagayen rukuni-rukuni. An fara zagayen 'yan 16 a ranar 3 ga watan Janairu kuma za a kammala gasar ranar 18 ga watan Janairu na shekarar 2026 a filin wasa na Prince Moulay Abdellah da ke Rabat. Ƙungiyoyi 16 da suka haɗa da na farko da na biyu daga kowane rukuni tare da ƙungiyoyi huɗu da na uku ne suka samu gurbin shiga wannan mataki, inda za a fafata a tsakaninsu. Sakamakon wasannin jiya a gasar cin kofin Afirka, Algeria ta lallasa Democratic Republic of Congo, inda Algeria ta samu nasarar samun tikitin karawa da Najeriya a wasan dab da na ƙarshe. Cote d'Ivoire ta lallasa Burkina Faso da ci 3-0, inda Cote d'Ivoire ta nuna bajinta wajen doke Burkina Faso da ci 3-0, wanda hakan ya ba ta damar fuskantar Masar a zagaye na gaba. Wannan sakamako ya kammala jerin ƙungiyoyi da za su fafata a zagaye na gaba. Wasannin Firimiya na Ingila da za a buga a yau: Bournemouth da Tottenham Hotspur, Fulham da Chelsea, Manchester City da Brighton, Burnley da Manchester United. Masoya ƙwallon ƙafa na nuna nishaɗi a yayin da gasar nahiyar Afirka da ta gida ke ci gaba da ɗaukar hankali.
Sai kuma labaran ƙasashen waje tare da abokiyar aiki na Farida Abba. Farida Abba, idan kin shirya, gare ki.
Madala Shehu Abubakar, ga labaran ƙasashen ƙetare wanda ni Farida Abba zan karanto. Birtaniya da Faransa sun kulla yarjejeniyar tura soja zuwa Ukraine domin kare ƙasar daga barazanar ƙasar Rasha. Wannan matakin na zuwa ne a yayin wani taro a birnin Paris.
Wannan da wasu labaran za su zo muku tare da Ahmad Kudan.
Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya sanar da cewa ƙasashen Birtaniya da Faransa sun sanya hannu kan wata yarjejeniya da nufin tura dakarunsu zuwa Ukraine, bayan tattaunawa da ƙawayen Ukraine a birnin Paris. Ya bayyana cewa Birtaniya da Faransa za su kafa cibiyoyin soji a sassan Ukraine domin daƙile duk wani hari a nan gaba. Shi ma shugaban Faransa Emmanuel Macron ya bayyana cewa ana iya tura dubbannin dakarun soji domin kare Ukraine. Ƙawayen Ukraine sun kuma amince da samar da tsauraran matakan tsaro ga ƙasar, tare da ba da shawarar cewa Amerika ce ya kamata ta jagoranci sanya ido kan yarjejeniyar tsagaita wuta. Sai dai har yanzu ana tattaunawa akan muhimman batu na mallakar yankuna. A ɓangare guda kuma, Rasha ta yi gargaɗin cewa duk wani sojan ƙasar waje da aka tura Ukraine zai zama halartaccen harin dakarunta. Ya zuwa yanzu Moscow bata ce uffan game da wannan sanarwa da aka fitar daga birnin Paris ba. Haka kuma hukumomin Burkina Faso sun bayyana cewa sun gano tare da kuma daƙile wani shirin juyin mulki da aka tsara don kashe shugaban ƙasar Kaftin Ibrahim Traore da kawo rashin kwanciyar hankali a ƙasar a makon da ya gabata. Ministan tsaron ƙasar Muhammad Sana ya bayyana haka a cikin wani jawabi da ya yi a daren ranar Talata, inda ya nuna wani bidiyo da ke nuna yadda aka shirya kai harin ga shugaban ƙasar, ko dai ta hanyar harbinsa kai tsaye ko kuma sanya masa bam a gidansa a dare na 3 na watan Janairu. Ministan ya ce an kama mutane da dama kuma ana ci gaba da bincike, inda za a gurfanar da su gaban kotu nan ba da jimawa ba. Ƙarshen rahoton kenan.
To jama'a masu kallo, ƙarshen labaran ƙasashen ƙetare kenan. Shehu Abubakar, gare ka.
To a gaida Farida Abba, sai kuma fagenmu na labaran hasashen yanayi. To duka duka abin da ya sauka kenan a labaran namu na daidai wannan lokacin, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za ku ga mu tare da wasu sababbin labaran da za su zo muku daga sashen labaru da al'amuran yau da kullum na NTA Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Ni Shehu Abubakar nake addu'ar Allah ya mana arzikin mu kwana lafiya.